Ba yanda za a yi wannan ayyukan da suke faruwa na gida, labu shakka akwai annu waje a ciki. Fitinan Boko Haram, mutane da suke jeji ba 'yan boko ba na asla, mafi yawa ba san hada bombuna da abubuwa ba. A ce yanzu ne su za su sake tasowa, su ba suna da kamfanin kere-kere ba, ba suna da wani abu ba. Ta kaka suka sake samun waɗannan kayan yaki da arziki da training su zo sake wannan abu? Kaga ko sojoji aka ɗauka sabobi, shayin shekara 1, shekara 2 kafin a koya masu wannan aiki.
Sosai.
Tun da Shekau ya bar duniya, aka sai aka ga abu ya lafa, wasu suka dawo. Yanzu an kimsa shi ka ce wani duniya ne aka dawo da su. Kuma a kasan nan, a nan ne muke gyawo jami'an tsaro. Duk halakan akan ku yake karewa kafin ya zo mana mu da muke zaune. Kaga mutanen nan ba bar su aka yi ba, ba za su sake samu wannan ƙarfin ba. Ƙarfi suka sake komawa, suka kimsa, suka fito yanzu.
Gaskiya ne.
Suka tara yaran mata su kanana da wani za su sa masa zikitan bom da abubuwan da za su yi. Mu dai ba zaman lafiya ba, su ba za zaman lafiya ba. Dama su sunan su ba za zaman lafiya ba. Kuma sakacin ta kaka bayan an ci nasara ba za a tsaya a karasa ba. Sha sakaci a yi shiru. Haka ne hukumce hukumcen da kake gani yanzu a ta yanki tinafin nan, ka ga mutum an kama shi so ɗaya, so biyu, so uku, ya fito yi magana, ya sake zuwa kama shi. Wala yan wa al'umma, alkalai, lauyoyi, shugabannin namu, ba yanda ka san a zaman lafiyan ba doka.
Gaskiya ne.
Shansar da doka akan wanda suka yi ba daidai ba. Amma zuba ido da ringa karɓi rashawa da mangana ya dace da bai dace ba, a karɓi rashawa a sake mutane, to wallahi wannan halin da muke ciki soki kenan. Wani ba zai yi ba da wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce lakar kana lakum fi qisas menene?
Laqad kana lakum, na'am.
Ba yanda za a yi sadda kisa da sadda haddi shi ke sa ku rayu a ban kasa.
Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi.
Ba yanda za a yi ne sha yi wannan. Sa ba yanda za a yi jama'a sha an saya an gan cewa an sayar da hajjin da abin da mutanen da suke wahala.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.